Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 18. Yanzu kan gaban Ummi ne ya faɗi, ta kallon Najib wanda ya fi fiƙi da ido, cikin rawar murya ta ce, "Ta mutu?" Tsugunnawa ta a gabanta ta ɗan kai hannu kan hancinta. Jin ba numfashi ya sa ta matsa baya da sauri, sannan ta miƙe tsaye ta ce, "Najib, ba ni ruwa, me na mata za ta mutu? Hankaɗe ta kawai sai ya ɗaure?" Yayi ta ce, "Ummi, ajali fa." Cikin tashin hankali Ummi ta ce, "Ba ni ruwa na ce." Da sauri Najib ya miƙo mata robar ruwan, dukansu sun yi fiƙi-fiƙi, kowa a tsorace yake. Yau ce rana ta farko da ƙirƙiri za ka ga tsoro da tashin hankali a idon Ummi. Hannunta na rawa sam ta kasa zuba ruwan. Da kyar ta matso ta rantsa ido kawai ta shiga tattala mata ruwa. Wani numfashi Amira ta ja kawai ta kwashe da dariya har da riƙe ciki. Ummi ta zauna a saman kujera tana sauke numfashi. Mami ta ce, "Baiwa Allah, ƙaryar mutuwa ki kai, kina da hankali kuwa?" Amira ta miƙe ta ce, "Wanka biyu a lokaci ɗaya?" Wani huci Ummi take da ƙarfi ta fusgo hannun Amira ta ja ta waje. Tura ta yi sannan ta jawo ƙofa ta rufe. Yayi ta matso ta ce, "Wace ce haka, Ummi?" Saman kanta ta ɗan dafa ta ce, "Ba ku ga alama ba, mahaukaciya ce." Ta kalli Najib ta ce, "Wuce ka fita min ita daga gidana yanda ka kawo ta." Tana kaiwa nan ta shiga ɗaki. Zama ta akan gado tana tunanin ta ya Abba ya haɗu da Amira har ya kawo ta gidansa. Ta ya Amira ta canza haka a shekara ɗaya? Ofa ta ce, "Na tabbatar duk wannan tsinannen yaron ne ya aikata." Sake yin wata ƙofar ta ce, "Ni ake neman maidawa mahaukaciya ko me?" A hankali Najib ya buɗe ƙofar tare da ɗan zuro kansa yana leƙen waje. Amira ya gani zaune akan baranda wajen ta lumshe idanunta. Kallon ta ya sannan ya nuna kansa da hannu ya ce, "Yaya?" Kallonsa ta juya ta sannan ta saka mai murmushi. Fitowa daga cikin gidan yana gurza tafin hannunsa akan cinyoyinsa ya ce, "Amira." Hannu ta nuna mai a gefenta, bai mutsa bai wuce ya zauna. Bata kalle shi ba ta ce, "Ka yi missing ɗina?" Kallon ta ya ɗan yaƙi ya ce, "Amira, ni har yanzu mamaki nake, wai ke ce kika zama haka?" Kallon ta tare da rankudar da kai ta ce, "Ya, haka kake son gani na?" Da sauri ɗaga kai ya ce, "Da alamun ban da hankali lokacin da na wahalar da ke. Amira, san ba a sare na ba ne, kin san." Dariya ta ɗanyi ta ce, "Ko ni ce namiji ba na so mace irina ba, don haka kakka damu." Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "Ke ma ko? Ashe da gaske ba laifi na ba ne kenan." Kai ta daga tana murmushi ta ce, "Ka kira min Abba a waya ka sanar da shi halin da ake ciki." Ya ce, "In kai ƙarar Ummi na ke nufi?" Ta girgiza kai tare da yi masa sassanyen murmushi ta ce, "Ta ya zan saka haka? Kawai ka ce mai Ummi bata gane ni ba, shi yasa bata bani na shiga ba." Kai ya jinjina ya ce, "Aho." Sannan ya dariya yana shafa suma kansa da baya ya ce, "Amma abin da ya faru ɗazu ba, me yasa kika min haka?" A jiya zuciya ta ce, "Ban san abin zai kai haka ba. Fitowa kawai ne saboda ina tsoron kar zuciyoyin mu su kasa haƙura, shi kuma mutumin kawai ya fassara." Dariya ya sa ya ce, "Wai dama abin da ya faru kenan, amma riga kifa." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Ba ga sanda abu ya kama shi ne ya gun ba?" Shiru ya kamar mai tunani, ta yi saurin cewa, "Ba gani ba, da alama gani na ya sa ka sha'afa." Murmushi ya tare da juya kai yana ƙarasa hannunsa a cikin sumarsa. Ganin ta kama shi ya sa ta ce, "Za ka kira Abban?" Ya ce, "Eh, bari na kira shi." Har zai dialing sai kuma ya ce, "Amma ya aka kika san Abba?" Cikin shagwaɓa ta ce, "In ya zo zai faɗa maka." Murmushi ya shiga maidawa yana kallon ta. Ya aka bai ga kinta ba sanda take matarsa sai yanzu? Yana ƙoƙarin miƙewa ganin Abba ya ɗaga, ta saurin riƙo rigarsa ta baya tare da sake mai lallausan murmushi. Kuma ya zauna ya ce, "Abba, kana ina ne? Yarinyar da ka da ita an hana ta shiga gida." Amira ta ɗan yi murmushi irin na kunyan nan wanda ya ƙara sa shi jin wani irin daɗi. Kashe wayar ya ce, "Gashi nan zuwa." Kai ta ɗaga ta ce, "Ka tashi ka je ka Ummi ta ganka." Miƙewa yana waiwayenta, ita ma kallon sa take cikin salo na jan hankali. Yana shiga ta ajiye zuciya tare da bin ƙofar da ya shiga da wani irin kallo. Ko minti 10 ba a ba aka buɗe gate, motar Abba ce ta shigo. Tun daga nesa ya hango Amira a tsugune ta rakuɓe a jikin bango. Ita kuwa tana jin alamun buɗe gate ɗin ta yi saurin rakuɓewa. Ransa a ɓace sosai ya nufi inda take, kallon ta ya ce, "Uwan ta su." Amira ta share ƙwallon ta ce, "Abba, kar ran Ummi ya ɓaci, ta ce nan gidanta ne. Zan zauna a nan, in ya Sadiq ya zo sai ya mai da ni gida." Abba ya kalli ƙofar gidan ya sake kallon ta ya ce, "Ya duk jikinki a jike?" Ta yi shiru tare da mai da kanta ƙasa. Abba ya shiga cikin fuskarsa a ɗaure. Yana shiga cikin ɗaga murya ya ce, "Zuhura." Ummi da ta gama sa kaya yanzu tana ƙoƙarin gyara fuskarta ta ji wannan kiran. Fitowa ta yi falo, a nan ta ga Mami yayi da Abba wanda ke tsaye a tsakiyar falon. Fuskar ta ɗaure sosai da sosai ta tsaya a jikin ƙofar ɗakin da ta ce, "Falon ka za mu ko ɗakin ka?" Haushi ya ƙara kama Abba, bai ce komai ba, ya nufi falonsa. Kallon su Mami ta yi tare da murmushi sannan ta nufi falon. A tsaye yake, tana shigowa ya juya ya ce, "Wai gidan Allah sai yaushe zaki daraja ni? Ai kuma hukaci na kawo gidana, akalla kya bari na dawo kafin ki kore shi ko?" Ummi ta wuce ta zauna akan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ta ce, "Ka fi kowa sanin ban san tarkace a gidana. Kai ma iya sani na baka san tarkace." Zama ya ce, "Tunda kika ga na jure, ke ba za ki jure ba. Kina tunanin wannan jin daɗin da yake sha saboda albashi na yake shan sa?" Kallon ta sosai ta ce, "Dama can da arzikinka." Ya ce, "Shi arzikin nawa da kika gani da shi, kin san ta ya aka yi na same shi?"
Yanzu kam kallon mamaki take mai tace, "Sanit, me kake son cewa?" Ya ajiye zuciya ce, "Ki dai ki jure. Sadiq ne ya kawo ta, na tabbatar in ya zo ya ga abin da kika aikata, ba abin da ba zai faru ba. Dan yaron nan ba yaron da kika sani da ba ne." Sosai Ummi ya kai mata agun ɓaci da ce, "Tsoron Sadiq ka kuma yi komi? Zancen banza kike yi, ana magana kuɗi da business kina wani zancen tsoro? Ki wai me ke damun ki ne?" Kafafunta ta sauke ta ce, "Sanit, ni kake wa faɗa?" Ya kawo da kai cikin ɓacin rai ya ce, "Me amfani ina jure duk ɓacin rai saboda ke da 'ya'yanki, amma ke ƙaramin abu ba za ki jura ba?" Tana ƙoƙarin magana ya miƙe ya ce, "Ki gaggauta shigo da ita ce kafin Sadiq ya zo, sannan ba shi kaɗai zai zo ba." Ta ce, "Bayan wannan kayan wankin akwai wasu kayan wankin da zai tattaro min? Ko cewa aka gidana gidan taimako?" Ƙofar da ya rufo ne ya sa ta kalli ƙofar tare da cizon leɓen bakinta na ƙasa. Me Abba yake nufi? Duk abin da yake so shi zai yi komi. Fitowa ta yi ranta duk a ɓace, Najib ne ya taho da sauri ya ce, "Ummi yaya, ta shigo ne?" Wani kallo ta watsa mai ta ce, "Yana kamar murna kake?" Ya saurin cewa, "Murna ina Ummi? Ni da nake ji kamar na ja ta waje na cillar." Kanta ta ɗan ɗaga ta ce, "Ka ce ta shigo ta wuce ɗakin da ta zauna da." Tana ƙoƙarin sake magana ta ga ya wuce. Idanunta ta ɗan rintse ta ce, "Wani banzan hali, kana magana sai a tafi a bakka ba tare da an ji ƙarshen maganar ka ba." Da kai ce yasa ko abincin da ta sa aka yi wa Abba bata ƙara leƙa inda yake ba. Amira kam da Jibi raka ta ɗakin ta tare ɗauko jakarta daga bayan motarsa ya kawo mata. Kallon sa ta ce, "Na gode." Murmushin jin daɗi ya ce, "Kar ki damu, inda abin da yake so ki faɗa min." Kallon sa ta sake yi tana mamakin wannan murmushin. Dan jingina ya da jikin ƙofar ya ce, "Baki faɗa min yadda Abba ya haɗu da ke har ya kawo ki ba." Ce, "Sauran me kake?" Hannu ya sa cikin aljihu yana ɗan mata salo, ta kau da kai ta ce, "Zai faɗa muku dalili da kanshi ai." Tana kaiwa ta sa hannu za ta rufe ƙofar, da sauri ya sa ƙafa ɗaya ya tare. Ƙafarsa ta kalla ta ce, "Da wani abin?" Ya ce, "Za ki fito bayan an jima mu ɗan yi maganar bayan rabuwa na sake neman yafiya ki?" Shi da ke kamar ta zabga mai mari, amma sai ta wani sassan murmushi ta ɗaga kai alama eh. Ƙofar ta ja ta rufe sannan ta ce, "Wasu mutanen Karima ya fi su hankali da alama." Wayarta ta ɗauka akan gado ta kira Sadiq. A ɓangaren Sadiq kuwa ya tsaya sai wasu kawo abinci saboda ko awa 2 da fara tafiya ba su yi ba. Aji ta fara mita wai yunwa take ji. Aka sai abinci suka ci, sannan yanzu ma ta sake cewa wai cikin ta ya rarrake. Waya Amira ya ɗauka da sauri, ganin kiran ta ya sa ya earphone a kunnensa ya ce, "Kina can?" Zama dai akan gado ta ce, "Eh, kuna hanya?" Ya ce, "Eh, amma sai dare za mu iso." Kai ta ɗan ɗaga ta ce, "Umma ta yadda?" Ya ce, "Eh, har na sai tiket ɗin zuwanta." Kanta ta kwantar a saman fulo ta ce, "Sai yaushe za ka shigo kenan?" Ya ce, "Ina tunanin shigowa da daddare, ko kuma na kwana a otal da safen Umma ta iso na ɗauko ta." Ɗan shiru suka yi ce, "Kefa, na san su Ummi sun gane ki, sun miki wani abin?" Ta ce, "Kaka damu, sai kun iso." Ya ce, "To shikenan." Har zai kashe ta ce, "Yaya?" Da sauri ya tsaya wani abu na tsirga mai. Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Murmushi tare da cewa, "Amin." Kashe wayar dai tana jin yadda ta kosa gobe ta yi kuɗin ta ga su aji wanda kawo. Tunda ta shiga ɗaki ta kulle bata fito ba, dan ta san ba abin da Ummi ba za ta aikata mata ba. Ita ko Ummi da sanin da ko abin cikin sawa ta ya aika mata. Najib kam ya fito waje tun yamma yana jiran Amira, sai dai ba wulgawarta. Ganin ai ya fawa ɗaya zaune sai ya miƙe nufo ciki yana ƙoƙarin zuwa ɗakin ta. Muryar Ummi ya ji ta ce, "Ina zaka?" Da sauri ya waigo ya fara kama kame. Kallon sa ta yi sosai ta ce, "Ina zaka?" Kun da ya matso da sauri ya ce, "Abba nake zan ba haƙuri akan abin da ya faru ɗazu, don ko gaisuwa ta yi amsawa." Ta kalle shi ta ce, "Ban dawo ka me kai ka ƙoƙarin taɓa Amira? Kai dai a rayuwa baka son zaman lafiya ko?" Ya haɗe fuska ya ce, "Ummi, na faɗa miki ban taɓa ta ba wallahi. Sannan shi mutum ne ya fassara abin, ba ita ce ta ce ba." "Haka ta ce ma?" Ya ce, "Eh, amma Ummi, me kike ganin ya kawo ta?" Zama ta akan kujera ta ce, "Kuma menene, shi wanda ya kawo ta shi zai bani amsa. Ai ya ce yana hanya, in ya zo ya fita min da ita." Haɗe fuska ya ce, "Ba dai Sadiq ba?" Ta ce, "In ba shi ba waye zai aikata hakan?" Fuska ya sake ɗaurewa ya ce, "Ummi, dan Allah kake bai yaran nan ya sake shigo mana gida." Karamin tsaki ta ja ta ce, "Na rasa uban mai haɗin mahaifinka da yaran nan." Takaici ne ya kama Najib yana ɓangaren sa a fusace. Su Sadiq sai 10 na dare suka isa, unguwar Tudun Fulani suka sauka inda ake gine-gine. Gaban wani gida ya yi fakin ɗin motarsa. Ajishi ta fara fitowa tana dariya ta ce, "Kai, wannan ƙasa da kyau, tunda muka taho nake kalle-kalle." Kawu ne ya ce, "Dama in ba kalle-kalle ba me zaki yi?" Ta ce, "Wai yau me kake ji da shi ne?" Sadiq ya saurin cewa, "Mu shiga, dare yayi." Kirka ɗaya buɗe Aji ta yi ta shige ciki. Ganin duhu ya sa ta dawo baya ta ce, "Gashi ba mu taho da fitilar ƙwai ba balle mu haska." Sadiq ya kunna waya sai miƙa uwa ne ya ce, "Hasko na tare jan." Amsa ta Aji ta ce, "Menene jan kuma?" Kawu ya kalle ta ya ce, "Wai dan Allah shiru ne ba za ki yi ba?" Sadiq ta da jan yana switching haske ma mai harabar gidan. Dukan suka buɗe baki cikin tsananin mamaki. Aji ta matso kusa da Sadiq ta ce, "Da gaske nan ta kawo mu mu zauna? Kafin mun fara murna ta watso mana kayan mu waje." Sadiq ya kalli uwani wacce ta ɗauke kai daga kallon gidan, yana ƙoƙarin yi wa uwani magana Aji ta rungume ta tace, "Uwani, kin ga abin alkhairi ko? Shi yasa aka ce ka riƙe mutum da mutunci dan baka san sanda zai amfane ka ba." Kawu ya ce, "Abin naki ya shahara, ko kunya ma ban ga alama kina ji ba." Harar su ta ce, "Daɗin ta dai ba kai ka sai gidan balle ka kore mu ko uwani."
Ita dai uwan dai ƙasa da kai kawai. Ciki suka shiga, Aji duk ta rikice tana kallon gida. Gidan ba wai ƙato ba ne, sai dai yana da kyau daidai gwargwado. Ɗaki biyu ne a cikin flat ɗin, sai ɗaki ɗaya a waje da ban ɗakin shi. Ɗakin uwa ne nuna mata ya ce, "Wancan kuma naku." Aji ta zauna akan kujera tana fara'a tana mammatsa kujerar. Sadiq ya sallah sannan ya musu sallama akan zai dawo washe gari. Aji kam daɗi duk ya hana ta sukuni, sai jan uwan take tana nuna mata gida. Washe gari ƙarfe 8 na safe. Karfe 8 daidai jirgin sa Anti Hindi ya sauka. Tana fitowa ta hango Sadiq da alama ya ɗan jima da isowa. Tun daga nesa ta saki fara'a har ta ƙaraso. Murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Ashe da gaske zan iya zuwa." Dariya ya ce, "Ai na faɗa miki dama ba wani wahala." Ta ce, "To ka san abinka da waɗanda ba su taɓa fita ba irin wannan. Ni Abuja ma ina nake zuwa." Haka ya buɗe mata bayan motarsa ta shiga sannan ya zauna a gaba. Gaishe ta yi ta amsa sannan ta ce, "Sun iso ko?" Ya ce, "Eh, yanzu mun fara zuwa gida gun Abu kafin na kai ki." A hankali ta soke numfashi ta ce, "Gaba na faɗuwa yake Sadiq, ban san me matan nan za ta yi ba." Ya ce, "Anti Hindu, yanda take matarsa haka ke matarsa. Ki ma dan haka ki daina wahal da kanki, sannan ni da Amira muna tare da ke." Kai ta jinjina ta ce, "Shikenan Sadiq, zan daure." Cikin gida suka yi fakin, ya buɗe mata ta fito tana cewa, "Sai ka dinga abu kamar wani yaron gida." Ya ce, "Yaron gida ne mana anti." Kallon gidan da ta ce, "Ka san ban taɓa zuwa ba?" Ya kalle ta cikin tausayawa. Gaba ya tana bin sa a baya tare da yin addu'a a ranta, don har yanzu a tsorace take. Waya ya kira Amira ta ce, "Gani nan." Tana kashewa ta fito daga ɗakin. Kamshin abinci ne da ke hancinta, don wata azabar yunwa take ji. Ummi na jin motsi ta ɗan leƙo tana kallon ta ta yi hanyar ƙofa. Ta ce, "Aikin kawai, da alama ta gaji za ta kama gabanta. In ban da rashin tarbiyya an sake ki, maimakon ki koma gaban iyayenki sai ki bige da yawon bin maza." Fitowa ta daga ɗakin sanye take da wani haɗaɗɗen leshi an mai kwalliya da duwatsu, kayan sun mata kyau, gashi ta sha kwalliya. Cikin nishaɗi ta fito, dan daga Amira ranta yake a ɓace. Triste tana kallon mutanen da suka shigo mata gida. Wani mugun kallo ta maka wa Sadiq tana kallon su cikin ɓacin rai. Idan ta ne sauka akan matar da ke gefensa. Mamaki ne ya kama ta matuƙa, cikin wani yanayi ta ce, "Hindu, me yake a gidana?" Anti Hindu wacce gaba ɗaya shakar ta ya sa ko magana ta kasa, Sadiq ya saurin cewa, ta taho ta yi abu murna ne ita ma. "What? Wa ya bata wannan izinin?" Sadiq ya ce, "Bayan mijinta akwai wanda yake da iko da ita ne?" Idanun Ummi ne suka fara rikidewa ta ce, "Dukkan ku fitan min daga gida. Nan gidana ne kuma ban ba ku izinin shigo min shi ba." Abba ne ya fito jin hayaniya, sanye yake da jallabiya fara. Kallon sa ya duka, daidai nan Najib ya fito shi ma. A jiya zuciya Abba ya zauna a kujerar falon Ummi ya ce, wai kuwa tana maka mai kallo ta kuma kafe shi da ido. Ya ce, "Zo ki zauna." Kamar za ta yi magana sai kuma ta zauna, ranta in yi dubu ya gama ɓaci. Abba ya kalli Sadiq mai alama da ya zauna. Sadiq ya kalli Anti Hindu sannan cikin raɗa ya ce, "Anti, ki zauna a ɗaya gefen Abba." Kallon sa ta ya tsorace, Amira ta riƙo hannun ta zaunar da ita. Kamar wacce aka mara haka Ummi ta waigo ta kalli Anti Hindu. Miƙewa tsaye ta cikin tsawa ta ce, "Kujerar gidan nan sai na ba da izini ake zama min akai, don haka ki gaggauta zama a ƙasa." Anti Hindu tana neman miƙewa Sadiq ya ce, "Ta mu yaron gida mu zauna a ƙasa sannan matan mai gida ita ma ta zauna a ƙasa?" Ummi ta watsa mai kallo ta ce, "Wace matan mai gida?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Ummi, jiya kin yi bacci kuwa? A iya sani na ba a ganin ɓacin ranki haka." Hannunta da dunkule a jikin zaninta don ji take kamar za ta wanka mai mari. Abba ya ce, "Zora, wai me ke damin ki?" Ta ce, "Me ke damuna kake tambaya? Ka kawo min yarinyar da Najib ya saka gida? Sannan ban gama ɓacin ran hakan ba ka kawo min matarka? Sannan in ne magana ka ce na jure saboda business? Baka san ko wulgawa yaran nan bana son gani ba?" Abba ya kawo da kai yana tunanin me ke damun Ummi haka yau. Ummi cikin ɓacin rai ta kalli Sadiq sannan ta kalli Abba ta ce, "In har ba ɗanka ba ne yaran nan, to ka gaggauta korarsa da mutanen da ya kawo cikin gidan nan." Da sauri Najib ya kalli Abba sannan ya kalli Ummi. Anti Hindu ma magana ta zo mata a bazata. Shi kanshi Abba kallon Ummi ya cikin sauri. Sadiq kan bai ji kodar ba dan tunda ya rasa Amira da iyayensa yana jin koma menene bai dame shi ba. Balle Amira wacce yanzu dama rayuwar ta jinta take kamar fanko take yin ta. Abba kana kallon sa zaka san firgicin jin kalaman Ummi da yayi. Da sauri dubi inda Sadiq yake wanda idanun suka haɗu da juna. Kai Sadiq dan karkatar tare da cewa, "Abba, ka mata bayani." Ummi ce ta kalli Sadiq ta ce, "Yi mun bayani, me kake nufi?" Ka faɗa sai dan daga ya ce, "Ina na sani." Ummi a rikice ta kalli Abba wanda har yanzu idanunsa ke kan Sadiq. Ta ce, "Me yaron can yake nufi?" Abba sam ya kasa magana sai gabansa da ke faɗuwa akai-akai. Kansa ne ya fara ɗaukan nauyi, da sauri ya dan fara fitar da iska waje. Me yaron ne yake nufi? Me ya sani? Kallon Sadiq kawai yake ya kasa magana. Jiya Ummi ta dafa kafaɗarsa cikin masifa ta ce, "Kana san cewa bayan ka aure na haifi maka yara mata, shine ka je kai auren ɓoye ta samu ciki ko me?" Kallon ta ya tara ture hannunta ya kalli Sadiq cikin wani yanayi ya ce, "Sadiq, me ka sani?" Murmushi Sadiq yana murmushi ya ce, "Me na sani? Me zan sani kuwa bayan kai ne kake da amsar tambayar ta?" Abba ji kamar ya daba masa wuka. Yawan bakin sa ya haɗe ya kalli Ummi, wacce har yanzu tana tsaye akan shi kamar za ta rufe shi da duka. Miƙewa ya tsaye yana neman wucewa. Cikin hanzari ya riƙo bayan rigarsa ya ce, "Ina za ka?" Abba ya ce, "Zuhura kanki ɗaya wai?" Ta ce, "A cikin hauka da tashi hankalin da nake ɗauke da shi har yanzu bana ji kaga ɗaya daga ciki. In ba so kake gidan nan ya tashi da wuta ba, ka faɗa min waye yaron nan gare ka. Dan na daɗe da sanin iyayensa na ƙauye na ƙarya ne kai kai shi can."
Abba ya kalli Sadiq wanda bai ga alamar mamaki a tattare da shi ba, sai ma baki da ya taɓe. Me yaron nan ya sani? Kallon Ummi ya ce, "Ya isa haka nan Zora. In ita waccan baiwa mata ta ce, ni ka fi kowa sanin ba zan ɗauki wannan rainin ba. Wallahi in har baka gaggawar ɗana ne." Gaba ɗaya mutanen da ke falon suka kalli Abba a firgice, Sadiq ne kaɗai bai kalli inda yake ba. Najib zubewa yayi a ƙasa. Ummi da sauri ta saki Abba ta zube akan kujera. Abba ya kalli Ummi ya ce, "Hankalinki ya kwanta yanzu da kika ji?" Bai jira amsa su bai wuce ɗaki, yana shiga ya ɗauko maganin hawan jini ya haɗiya, sannan ya zauna akan kujera tare da haɗiya hannayensa. Kallo ɗaya zaka mai kasallalle a cikin tashin hankali yake. A cikin falo Sadiq ne ya kalli Ummi ya ce, "Anti Hinda ta gaji da hanya, tana buƙatar hutawa, ina zan kai ta?" Kallon Sadiq ne sai dai ta kasa cewa komai, kalmar Abba ce ke ta mata yawo a ƙwaƙwalwa. "Zan kai ta ɓangaren can." Shiru ta yanzu ma sai kallon sa kawai da take. Ya ce, "Zan ɗau shirin da kika yi a matsayin e." Anti Hinda ya kalla ya kalla Amira wacce ta miƙe take. Anti Hinda ya kalla ya kalla Amira wacce ta miƙe suka nufi bayan Sadiq. Najib da ke bakin ƙofa suka wuce. Ɗakin da ke kusa da na Ummi wanda ta gyara shi sosai, ‘'ya'yanta ne kawai ke shiga ya tsaya. Kallon Amira ya ce, "Ta shiga nan." Anti Hinda ta kalli Sadiq sannan ta buɗe ta shiga, ita kanta jikinta ya yi sanyi. Kallon ta ya ce, "Ita karki da miki huta, an jima zan zo mu je gun uwani." Kai ta ɗaga sannan ta mai da ƙofar ta rufe. Amira ce ta kalle shi ma ya kalle ta. A hankali wani sassan murmushi mai wuyar fasarwa ya bayyana a fuskarsa. Ya ce, "Menene?" A jikin bangon ɗakin da ɗan jingina kafaɗarta ta ce, "Ka tabbata ba abin da ke damun ka?" Murmushi ya sake ya ce, "Akwai." Da sauri ta ce, "Ko?" Kai ya ɗaga tare da ɗaura hannunsa akan cinyarsa ya ce, "Yunwa." Baki ta buɗe ta ce, "Yanzu ko abinci aka baka zai shiga cikinka?" A ransa ya ce, "Tun da rasa ki me zai firgita ni?" A fili murmushi kawai ya tare da kawai da kai. Yanayin yadda ya kalle ta ya sa jikinsa yin sanyi. Juyawa ya yi ta saurin cewa, "Ya Sadiq." Juyawa ya a hankali ya kalle ta tare da yin taku ɗaya. Shiru ta kamar mai tunani sai kuma ta ce, "Shikenan." Kai kawai ya ɗaga ya juya. Wani abu ya ɗan haɗiya sannan ya wuce. Da kallo ta bishi, ta tabbatar da ya san haka, amma jin magana daga bakin Abba sai da ta sa shi wani yanayi. Da sauri ta fito ta wuce Najib da har yanzu yana zuba a ƙasa. Ta wuce Ummi da ke yashi akan kujera ta fita waje. Sadiq ta gani yana ƙoƙarin nufa ɓangaren sa, da sauri ta sako ta bayan sa. Jin alamun motsin mutum a bayan sa ya sa ya waiga. Kallon Amira ya idanunsa sun canza sosai. Tsayawa yayi kawai yana kallon ta. A hankali ya rantsa ido sannan ya juya na murmushi sama sama. Kan kujerar gadin ɗin bayan gun ya zauna, ita ma ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun gun, shiru suka ɗanyi. Sadiq ya ce, "Abin dariya ko?" "Mene?" Ya ce, "Komai da ke faruwa." Ya ɗan kalli sararin samaniya kaɗan sannan ya ce, "Menene daɗin iyaye, ya suke a gun ɗa? Me muhimmancin ɗa a gun iyayensa?" Ya kalli ta sannan ya murmushi ya ce, "Abin dariya ne sosai." Dariya ya fara wanda kana gani ka san tsantsan baƙin ciki ne. Ya daɗe yana yi yana kallon Amira. Cikin mai da dariya ya ce, "Abin bai baki dariya ba?" Ta ɗan girgiza kai ta ce, "Kai kanka ba dariya yake baka ba." Yanayin fuskarsa ne canza ya ce, "Ki je gun anti da anjima zan zo mu je gun sa aji." Kai ta daga a hankali ta ce, "A nan gidan zaka ci gaba da zama?" Ya kalle ta ya ce, "Duk abin da suka yi kina tunanin kalmar ɗana ne za ta sa ni ajiye?" Shiru tai tana kallon sa, murmushi ya yi miƙe tsaye ya ce, "Kar ki damu, ni damuwa ta guda ɗaya ce." Ya ɗan shiru kaɗan ya ce, "In ga murmushi da farin ciki ya dawo a fuskarki." Wallar take ƙoƙarin zubowa idanunta ta maida ta ce, "Kana tunanin ni ce nake buƙata ko kai?" Ya girgiza kai yana murmushi ya ce, "In har rayuwarki ta dawo yadda take da, ba wani abu da nake buƙata." Shiru tai tana kallon shi, yanayin fuskarsa ce ta canza zuwa tausayi ya ce, "Kin manta?" Ta ce, "Me?" Ya ce, "Ke da Mubarak." Murmushi sosai ta ce, "Yanzu ba sosai nake tuno shi ba." Kai ya jinjina ya ce, "Da na je Nijar na gan shi yana tambaye ki." Kai ta ɗaga kawai ta nuna ciki da yatsa ta ce, "In wuce?" Kai ya ɗaga alamar eh. Juyawa dai har sai da ta sha kwanan ƙofar da za ta kai ta ciki sannan ya daina kallon inda take. Kuma ya zauna ya sa hannayensa biyu a saman kansa yana tuno wahalar rayuwa da ya sha a gidan nan. Sannan Abba bai ji kunya cewa ɗana ba ne. Ƙofar ɗakin aka buɗe da ƙarfin gaske, tana shiga ta saki ta kulle ɗakin. Abba da ke zaune har yanzu hannunsa a haɗe ya kalle ta. A hankali ta fara taku ɗaya bayan ɗaya. Duk sanda ta sauke ƙafa ta ɗaya tana daɗewa kafin ta sake sauke wani. Cikin salo take taku tana cewa, "Da alama ka ɗauke ni mai doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa wacce bata san me take yi ba." Abba ne ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Ta sake taku ta ce, "Ni kake so ka ce sanda muke lallaɓa rayuwa bayan ka fara siyasa lokacin da na samu cikin Najib, ka je waje haka ya aure kawo mata ciki?" Abba ya buɗe baki zai magana ta ɗaga mai hannu alamar ya dakata. Ta ce, "Ka manta lokacin? Ba wai hali ne baka da shi ba, sai dai nauyi sun ma yawa. Ni da 'ya'yana mata, ga ƙannena su mami a gurina. Sannan ga lokacin kansila kake ba kuɗi ne da kai sosai ba. Wanda kake da shi muna ta kashewa gun zaɓe. Shine haka samu kuɗin auren mata da mata ciki?" Sai kuma ta ɗan yi dariya tare da girgiza yatsanta ta ce, "Ah, na manta, na ma riga ta ɗaukan ciki kenan. Tunda a shekaru Najib ya ba Sadiq wata 2, kenan sai da na samu ciki." Idanun Abba kaɗai za ka kalla ka san tashin hankalin da ke ɗauke a fuskarsa. Ƙarasuwa ta zauna a kusa da shi tare da sa hannu akan ƙirjinsa tana shafawa. A hankali ta ce, Ka raina wasu Sadiq da Najib hankali, tunda zuwa akalla ba a haife su ba, amma ba ni ba. Hannu Abba ya sa ya riƙe hannunta da ke kan ƙirjinsa ya ce, "Me yake son cewa?" Idanu Abba ya zaro ture hannunta tare da miƙewa tsaye ya ce, "Wani zancen banza ne wannan?" Dan dariya ta yi kaɗan ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "A da ina zargin ɗanka ne, sai dai jin ka aminta da kanka cikin sauri sannan a bayyana jama'a, da tabbata akwai abin da kake ɓoyewa. Na daɗe ina zargin ɗanka ne, kuma hakan na sa zargin ne in na ga yadda kake ɓoyewa. Amma yau tunawar da kai a gaban Sadiq, Najib da matarka ya tabbatar min kuskure na." Miƙewa ta matso bayan Abba ta ɗan sosa saman goshinta kaɗan, sannan ta fara zagaye shi tana cewa, "Ɗanka ne zaka dinga bari ina juyawa san raina? Ɗanka ne zaka dinga sa malin da ya kira da mahaifi ya dinga ɗura mai maganin jin maganarka? Ɗanka ne 'yan kidnappers za su cafke ka kwanta kai bacci? Ɗanka ne zaka dinga sawa aiki kamar ba gobe baka taɓa damuwa da farin cikinsa ba?" Alhamdulillah, to yan tsakar gida. Mu kasance da ku a jibi da Allah inda zan kamo kashi na 19, inda kuma annan ne Abba zai ba da amsar wannan tambayoyi. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.